Bai dawowa sai bayan sallah. Ni ko idan ka tafi, ka tafi kenan. Bai yiwuwa ba Ramadan basket, ba kayan sallah, sannan ka ce ka tafi, kuma in aka yi sallah aka sallah ce ka ce ka dawo.
Baki tunanin ko rashin kuɗi ne yasa ya abin nan?
In akwai understanding tsakanina da shi, zai iya faɗa min. Ba ni da zarafin nan.
Kunya ki fa.
A ina, ai ba kunya. Ai ba kunya tsakanin saurayi da budurwa. In dai na yadda na aminta kai saurayi na ne, ni budurwarka ce, ina ganin na zama abokiyar shawararka.
Zama abun faɗe gare ta, kai kuma baka da halin abun nan. To wani lokaci abun da zaka gani, to bari na yi creating wani abu da zai shiga tsakanina da ita, ba sai muna
Kin dai ji magana ta dai ko?
A misali, yawa, misali, bari na yi creating wani abu wanda zai sa, misali, ba sai muna shiri ba ne ana soyayya sannan za a yi magana wannan. To mun yi faɗa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Mahangar Zamani. Shiri ne da yake tattaunawa akan ire-iren abubuwan da suke addaba al'ummarmu. Shirin Mahangar Zamani shiri ne da yake zaluko muku manya-manyan matasa domin sharhi akan irin abubuwan da yake ci musu tuwo a ƙwarya, kamar irin su shiga bangar siyasa, shaye-shaye, ƙarancin ilimi, ƙarancin kiwon lafiya, rashin samun wadataccen ilimi, tallace-tallace ga 'ya'ya mata. Shirin mu Mahangar Zamani ba a nan kaɗai ya tsaya ba, yana kawo muku irin cin zarafi da ake kawowa matasanmu mata a yanzu. Ku biyo mu domin jin yadda za mu tattauna.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Shirin Mahangar Zamani yana gayyato muku manya masana kuma matasa domin sharhi akan irin abubuwan da yake addaban mu. A yau ma kamar kullum za mu tattauna ne akan Ramadan basket ga matasanmu a yau. A tare da ni akwai
Saifullah Bello Ahmad, wanda aka fi sani da Saifullah Bullet.
Sai kuma
Suwaiba Muhammad, wadda aka fi sani da Lusa Beauty.
To masu kallon mu, bakin namu suna muku barka da sallah.
Assalamu alaikum.
Zan fara da kai, Malam Bullet.
Na'am.
Ka dai ji yadda nake cewa za mu tattauna akan Ramadan basket ga matasanmu a yau.
Na'am.
Shin wai menene ake kira da Ramadan basket?
So Ramadan basket, a nawa mahangar, na ɗauka cewa kamar kyautatawa ne tsakanin saurayi da budurwa. Irin like as in lokacin azumi ya kama, akwai 'yan abubuwa na kyautatawa wanda ba wai ta tambaye ka ba ne, tunda yini za ka yi baka ci ba baka sha ba. To lokacin da aka sha ruwa, mutum yana buƙatar 'yan wa'yansu abubuwa waɗanda za su ɗan riƙe cikin shi. So su ne ake yi Ramadan basket ɗin nan, wanda wasu za su saka madara da Lipton da shuga, waɗansu suna sa sallaya da irin tasbaha haka da Alƙur'an ma. So babu yadda mutane ba sa yi, kowa da kala yadda yake.
So masha Allah, masu kallon mu, kuna dai ji ya mana bayani akan Ramadan basket. Yanzu za mu koma kan Malama Suwaiba domin mu ƙara ji daga bakinta. Shin ko akwai bambancin magana tsakanin tashi Malam Bullet ɗin ko kuma da tata? Malama Suwaiba.
Na'am.
Barkanki da sallah.
Barka ka dai.
Ga wanka dai, masha Allah, kin sha shi. Ba a cewa komai.
Ina godiya.
Ina fatan dai ya kawo barka da sallah ko?
In baki manta ba, ni na faɗa miki ko last ni ba a ban barka da sallah, kuma har yanzu na ƙara maimaita miki, sai dai ni in ba da, in ba 'yan ƙanne da 'yan yara.
Sai dai ki Ni a account za a tura muku kuma?
Ba ki da matsala, ki ba da account number.
Su ba ma idan mun fita zan baki account ne.
An gama.
Kin ji yadda Malam Bullet ya faɗa?
Haka.
Ba me ake kira da Ramadan basket. Bari in ji daga bakin ki ke ma.
To alhamdulillah, kamar dai yadda ya faɗa, kusan in ce haka ne kuma in ce haka ne. Saboda Ramadan basket kyautatawa ce tsakanin saurayi da budurwa, wanda aka yi musu baiko. Mafi aksari an fi samun wannan, an musu baiko, iyaye sun shigo, to sai ka kyautata ma mace, ba wai dan iyayenta ba su da hali ba ne ko kuwa a'a, Kyautatawa ne don ta ji daɗi cewa yes, tana da wanda aka tsayan mata a gidansu. Idan ka bata za ta ji daɗi, kuma 'yan uwa za su ji daɗi, kuma za a shaida cewa lallai an tsayan mata da miji yana nan tare da ita. To kuma cikin abubuwan da ake badawa za ki ga ya ƙunshi taliya, madara, Indomie, Lipton, shuga, madara da sauransu. Yanzu ma kin san zamani yana yi yana caccanzawa. To har ma an samu ƙari, za ki ga ana haɗawa da kayan printing irin dadduma, Alƙur'ani da dai sauransu, duk ana haɗawa da su cikin kayan Ramadan basket.
So masha Allah, kun ji ita ma nata bayani akan Ramadan basket. Ba zai zan barki haka nan ba.
To.
Sau tari da dama wasu daga cikin matasa samari a yanzu, Ramadan basket sun ina tunanin sukan iya, misali da sun ji an ce Ramadan basket ya zo ko irin Ramadan ya zo, za su kai wa'innan kayan Ramadan basket. Sai su nemi rigima da budurwarsu. Idan suka nemi rigima ba za su dawo ba sai bayan sallah, kamar a zo kan kayan sallah Ramadan basket kawai ya sa sun gudu. Sai bayan sallar su dawo.
Ba Ramadan basket ba kayan sallah, sai bayan sallah ka dawo. Lallai.
Ban sani ba ko ke ma naki bebin ya yi haka ko kuma ya tsaya shi.
A ni baby na na kawo man komai, ya bani Ramadan basket, ya bani kayan sallah. Insha Allah.
So amma ga sauran matasan ba ki ganin irin wannan abun yana fuskanta? Za ki ga mutum da saurayi ya zo an fara magana, da an ce Ramadan basket sai ya gudu sai bayan sallah. Ya kika fahimci abu?
To gaskiya a yadda na fahimci abun, kamar yadda na faɗa maki, idan akwai baiko da mace da namiji iyaye sun shiga, yana da wuya namiji ya ƙi kawo Ramadan basket, yana da wuya. Amma in babu wannan baikon, irin soyayya ce ta tsakanin namiji da mace, iyaye ba su sani ba, to wannan duk yana iya kawo matsalar da zaki ga namiji ya yi faɗa da mace don kai ya bada Ramadan basket, ya yi faɗa da ita, bai dawowa sai bayan sallah. Ni ko idan ka tafi, ka tafi kenan. Bai yiwuwa ba Ramadan basket ba kayan sallah sannan ka ce ka tafi, kuma in aka yi sallah aka sallah ce ka ce ka dawo.
Ba ki tunanin ko rashin kuɗi ne yasa ya abin nan?
In akwai understanding tsakanina da shi zai iya faɗa min. Ba ni da zarafin nan.
Kunya ki fa.
A ina, ai ba kunya. Ai ba kunya tsakanin saurayi da budurwa. In dai na yadda na aminta kai saurayi na ne, ni budurwarka ce, ina ganin na zama abokiyar shawararka. Komai zaka iya faɗa min kuma zan baka shawara.
Kenan masu gudun nan yaudara ne.
Gaskiya yaudara ce ni a tawa fahimta. Su riƙa tsayawa, ko ba ka da zarafin haɗa Ramadan basket, ɗan ɗauki ƴar kyauta kaɗan ƙalilan wadda in ka ba mace in tana son ka za ta ji daɗi a rayuwarta, ba dole sai ka haɗa mata Ramadan basket ba.
So, Malam Saifullah Bullet, na da ka da Da Malama Suwaiba take faɗa.
Malama Zainab. Lallai na ji.
So ban sani ba ko kai ka gudu ne lokacin da aka ce ka kawo Ramadan basket ko kuma a kana nan dai, ban ni da tabbaci aka zan so in ji dai kai naka abin nan ɗin.
To, Ni dai duk da yake an ce ba wai a gani ba ne.
Haka.
A misali da gani na makin san ni ba irin masu guduwa ba ne. Mu Ramadan ko kayan sallah ba za su samu gudu ba, in muna nan muna nan. Eh, kyautatawa kyautatawa ce, kuma duk abin da kace kana so to ya kamata a ce akwai kyautatawa tsakaninka da shi. Sannan kuma kamar bayanin da ta yi, duk aka ce relationship ya kamata a ce akwai understanding. So duk aka ce ba understanding, ƙarya ta shigo ciki kenan. Amma fahimta, an ce ana relationship tsakanina da ke, an samu jituwa ne tsakaninmu, soyayya ake yi. So ya kamata a ce wata ƙarya an ajiye ta gefe. Kin san ina da shi, kin san ban da shi. In ana soyayya ba wai an ce dole nauyi ya hau kan namiji ba ne kawai. Akwai lokacin da za ta kama akwai buƙata wadda za ta kama wadda ita tana iya taimakon ka, akwai wadda za ta kama kai ma kana iya taimakon ka, taimakonta. So in dai akwai understanding, gaskiya ban ga abin da zai sa wai a ce ba a yi ba ko kuma an kasa yi. Duk dai abin da na fahimta, abubuwa rayuwa yanzu irin karyace-karyace sun shiga tsakaninmu maza da mata. Me yasa na ce haka? Yau akwai inda idan ka ji wata tana da understanding, idan ka faɗa mata cewa wance wallahi kin dai ga last year na maki, amma this time around saboda abubuwa sun ɗan caccanja, abubuwan nan sai a hankali, ko da zan kawo, maybe ba zan kawo abin da na kawo last year ba. So wata ita kuma idan ka kawo abu last year tana expecting This year ka yi more than abin da ka yi wancan lokacin.
Haka ne.
Wata zai zama abun faɗi gare ta, kai kuma baka da halin abun nan. To wani lokaci abin da zaka gani, to bari na yi creating wani abu da zai shiga tsakanina da ita, ba sai muna
Kin dai ji magana ta dai ko?
A misali, yawa, misali bari na yi creating wani abu wanda zai sa, misali, ba sai muna shiri ba ne ana soyayya sannan za a yi magana wannan. To mun yi faɗa, ba ruwanta da ni, ba ruwana da ita.
So yawa kusan zuwa sai ka nemi.
idan Ba wai Ramadan din ya ki zuwa ba. Kin san yanzu rayuwa ta koma kusan in ce competition.
Kamar
yau ni abokina wanda nake tare da shi ya fi ni zarafi, ya fi ni samu, ban samu abin da yake samu, amma zan ce dole sai na yi kala abin da na ga yana yi. Yau ƙawata saurayinta ya fi saurayina zarafi, ya fi shi samu, zan ce abin da saurayinta ya kawo min, ni ma dole sai an kawo min shi. Idan ba a kawo min kalar shi ba, ni kuma abin zai zama abin tsegumi da cince tsakanin mu ƙawayenmu, ko kuma abin faɗi. So duk irin waɗannan abubuwan suna contributing ki ga cewa ana ɗan samun waɗannan matsalolin. Amma can magana ta da ta yi, muddin aka ce akwai understanding, to shikenan magana ta ƙare. Ni ba wai yabon kai ba, duk yarinyar da nake tare da ita Misali, wai ina faɗa miki, ba wai guda ba.
Ba ma guda ba.
Duk ai yanzu ga rayuwa zaka ga cewa yau kana tare da wani, gobe kuma wani abu ya shiga tsakani, yau wancan ne abokinka.
Haka.
So rayuwa kenan, kin gane ko? Yau kana tare da wannan, kila ko babu shi ko kuma ya bar inda kake, misali ko canjin gari ko wani abu dai haka. So ina gaya maki ni, a'a, Ba wai wannan nake nufi ba, kin gane?
kuma ka rabu da ita.
Misali na ce maki ni yan mata duk waɗanda na sani a rayuwa na, maybe a baya, ni ban waye yadda wani issue na ƙarya ko wani abun nan. Abun da nake da shi ina da shi, wanda ban da shi ban da shi. Abun da ina da shi ina da zarafin yi maki shi, zan yi maki shi. Abun da kuma ban iyawa ban iyawa, shi kenan. To shine rayuwa, ni abun da na fahimta kenan.
To masha Allah, masu kallon kuna da jin yadda muke ta kayawa. A Malam Saifullahi Bullet, ana fahimtar Ramadan basket wata kyautatawa ce tsakanin saurayi da budurwa. Amma mafi akasari zaka ga wannan kyautatawa ta Ramadan basket tana sa su suna fuskantar wasu rigima yanzu da zarar Ramadan din ya zo, kamar da ina ga ita Lusa ta bayani akan sallah ta zo, sai saurayi ya nemi faɗa abu kaɗan, "Hello baby, ya kake? Ya na ga baka zo ba, an ce miki zan zo ne," kaza daga sai ya nemi wata rigima wanda zai sa su yi faɗa. Ka gane? Sai ya ce shi daga lokacin ma ya ɗau wani dokin zuciya, wai ya yi fushi. After sallah sai ya lallaɓo ya dawo. Sai ya ce mata ai lokacin wai ya huce. Shin me yasa kuke irin wannan?
So kin san yau da aka ce ana kan soyayya, akwai relationship, yadda zaki ga an yi faɗa, an yi fushi, an fusata, wani lokaci akwai memories ɗin da idan aka ji zuciya ta yi sanyi, aka ɗan samu space, wasu memories ɗin idan sun dawo.
Anya anya, wani irin space kuma?
Like misali ana tare ko da yaushe, ana waya, misali ana soyayya, zaka je gidansu, misali duk irin waɗannan abun babu. Akwai irin kallo ma kila wanda idan ka ji irin wani kallo da take ma, ko kuma kai akwai irin wani kallo da kake mata, ko akwai abun da kake faɗa mata yana mata daɗi, irin an ɗan samu space, duk ba waɗannan abubuwan. So za ki ga Ah, to ai shine za to
Hutu ake zuwa.
Ana zuwa ai yanzu kin ji ya faɗa maki da yake
ba wai shi ba ne, ina bayani ne ai, ku fahimce ni, ina bayani ne.
Eh, sosai kuwa muna fahimtar
So wani lokaci ko da za a ce azumi ya wuce, sallah ta zo, tsakaninka da ita an yi missing juna.
Wannan space.
Misali, yawwa, misali duk faɗan da aka yi ai zuciya ce, kuma kwana ɗaya, kwana 2, a ce sati ɗaya har sati 4.
Duk ana cikin zuciya.
Ya kamata a ce an huce.
Allahu akbar.
Kuma ita ma dai in dai ba wai saboda wannan abun take tare da kai ba, tunda ta san ka saba mata, ba wai lokaci na farko ba ne da zaka mata wannan abu, ai bai zama dalilin da zai sa ta.
Ce ta rabu da kai ba, kamar yadda ita Malama Suwaiba ta faɗa, ta ce wai duk wanda bai yi ba shi kenan an kai ƙarshe ne.
In dai ka nemi faɗa da ni, in dai ka nemi faɗa da ni, ba Ramadan basket ba kayan sallah, ka tafi ka hau dokin zuciya, ka ji zaka iya sati 4 cur baka neme ni ba, baka dawo ba, to idan ka tafi, ka tafi.
A za a nema amma sama sama.
Amma sai komai ya wuce.
Ina ga ya dawo cin
Sai komai ya wuce kenan ko?
Ni kin gane kin gane ni na fahimce ki kuma na miki uzuri.
In ka dawo ka ci abincin sallah.
A tunda kika ce ke kina da fahimta kuma kina so a fahimce ki kuma baki so a maki ƙarya, kin gane ko?
Yawwa.
So duk wanda ya maki wannan, to ƙarya ce da ta kawo shi, yaudara ce ta kawo shi.
To ka
Dan kin cike mai form ɗin shi, kin sallame shi, ni ban ga laifin ki ba.
Ciki mai checking out.
Ina tunani na fahimta, baka fahimce ni ba.
Na'am.
Na cewa wani space. Akwai wani space da ya kamata a ce lokacin azumi, kuma wai ba zai faru ba, wannan space din ba za a same shi ba sai lokacin Amma ya azumi ya wuce sai a samu space din da za a dawo a shirya.
Sai ga azumi. To me
Ni ban taba jin irin wannan ba yau, amma na ji a bakin ka. Ashe haka kake musu kai ma da azumi ya zo?
A ni hakan ba halina bane.
A to ya kai ka san ta haka?
A kawai ai zance ne, akwai abubuwa waɗanda zaka ji ko a labari za a yi ko ka kalla a fim ko kuma kai understanding naka ya baka wannan abun.
To.
So ni abin da nake magana da space, muddin aka ce yau nan wurin zuwa na ne, amma gobe ban zo ba, jibi ban zo ba, to na dan ɗaga ma wurin nan kafa, to na bashi space kenan.
Haka ne.
Kin gane? To muddin aka ce ina kiranta da safe, da rana mu yi waya, da dare mu yi waya, yau ban je gidansu ba, gobe zan ji, jibi ban je ba, gata zan ji. So kuma wannan zuwan da nake yi na dina, to kin ga akwai an samu space kenan, na ba da space.
Wannan space ɗin ka ba su idea.
Yawwa. Yawwa, shine nake magana ne akai.
To masu kallon mu, kuna da ji, da fatan samari za a dinga ba da space, in ji shawaran ku ko?
A Bayani na ba shawara na bada ba, ni bayani ne.
Ba ta ba. A bayani kai.
Eh, ai ba mu zo fagen ba da shawara ba ko?
Da fatan za ku ji bayanin shi da yake ta faɗa. Malama Lisa Beauty. Ina cewa Lisa Beauty nan kuma da naka nake sai in ga ɗan beauty. Kai. So Malama Lisa Beauty, shin wai menene matsalar Ramadan basket? Ko shin ba shi da wata matsala? Akwai matsala ko kuma ba wata matsala?
To, kin san al'ada da ta sauya, shi zan ce miki yana iya kawo matsala. Amma kuma 'yan an bi ta kyautatawa, Ramadan basket bai da matsala. Amma 'yan an bi ta al'ada da zamanancin da muke ciki, Ramadan basket na da matsala. Saboda matsalan shi shine idan kika ga wata an kawo mata, yanzu Ramadan basket ɗin da ake kawo ma har ya wuce hankali. Za ki ga an tula kaya shago guda an aje muku cikin gidanku.
Kwarai da gaske.
Ya yake da bambanci da kayan sa rana?
To kusan duk su ne.
Yana zama
Duk su ne, kusan duk su ne, duk abubuwan da ake kawowa cikin yanzu zaki ga ma cikin Ramadan basket ɗin katon ɗin lemu, katon ɗin ruwa, buhun shinkafa, jarkan man gyaɗa, jarkan manja, katon ɗin taliya, ba ha guda ba, katon ɗin makaroni.
Ba dole mu ja baya bayan an yi magana.
Katon ɗin makaroni.
A dole mu ɗauki hutu.
Eh, magana gaskiya ai an ka zo magana ta bayani a yi na gaskiya, to kin ga irin wannan gaskiya yana kawo matsala tsakanin mutane ko in ce al'umma, saboda saurayinki bai da hali, kin je kin ga saurayin wata ya kawo, ke kin nace ma saurayinki sai ya kawo, shin sata kike son yayi?
Gaskiya ne.
Amma me duk abin da aka ɗauka aka baki, ce alhamdulillah. Iyakar zarafin mijinki kenan ko saurayinki wanda zai iya baki.
Fahimta kenan.
Kyautatawa, shi Ramadan basket kamar kyautatawa ne, kuma mace zuciya ma tana son mai kyautata mata. Annabi ma ya ce zuciya na son mai kyautata mata. To dan an kyautata maki, zaki ji daɗin wanda kike tare da shi ya kyautata maki. Amma saboda zamananci, kyautatawa kuma sai ta zo ta zama riya, dan riya ce wannan.
Abinda ta zama ma kenan.
Ta zama riya. To kin ga ta zama matsala kenan. Wata sanadiyar Ramadan basket ɗin nan, idan ba a kawo mata balla, zaki ga aure ko engagement din da an kai ko baikon da an kai ya lalace.
Gaskiya ne.
Saboda Ramadan basket.
Saboda Ramadan basket. Sai ta ga ya za a yi, ita kamar ta babbar yarinya tana kama a bukiyarta an kawo mata kaza, ita ba a kawo mata kaza ba.
Wannan gaskiya ne.
Sai kaga an samu matsala, ko ba haka ba, Bullet?
Haka ne, gaskiya.
To shi yasa.
Ki daina kai ki sa.
A ai magana ta gaskiya ake yi.
Ita magana gaskiya a yi ta matsaloli Kika tambaye ni kuma su ne nake kawowa.
Ta yi Gaskiya ne.
Zamananci da ya riga ya shiga. Amma kuma kyautatawa ko ga addini ba ta da matsala. Kyautatawa ma Annabi ya ce kana ana son mai kyautata maka.
Gaskiya ne.
In za ta tsaya iya kyautatawa da azzarafinka ba ta fi karfinka ba, ta rinjaye ka ba, wannan ba wani abu bane. Doni shine nake gani kawai matsalar Ramadan basket, irin wannan riyar da ta shigo wallahi. Yes, ba a ce ba kai ba, in kana da zarafi ɓoye ba da ba sai an ɗauka ana ta posting ba. Wance i gashi nan na kawo miki, amma na kawo miki tsakanin ni da ke ne, ku aje gida ku yi amfani.
Ba wai sai duniya ta
Ba duniya sai ta gani ba. Ka kyautata mata, kana da ƙarfi, kila abin da ma ka bata ya in zaka cika mata gidansu da kayan Ramadan basket, wallahi baka tsakari komi cikin dukiyarka ba.
Sosai.
Kawai dai abin ya zama bidi'a.
Eh to, bid'ar da ta shigo ne, in ba a yi ba ba a jin daɗi, shine kawai ya kawo matsala ga Ramadan basket. Amma Ramadan basket baya da matsalan komai.
To, Ubangiji Allah ka mana sassauci.
Amin dan salata Annabi.
Malam Saifullah Bullet.
Na'am.
Zaka ga wasu daga cikin 'yan mata samarinsu sukan yi musu ba Ramadan basket duk shekara. Wasu ma sukan haɗa da kayan sallah.
Na'am.
Amma in ya zo wani shekaran ba su yi ba, sai ka ga sun nemi fitina da samarin akan wasu bai yi abin da ya saba yi ba. Shin ya kake tunanin irin wannan abun matasanmu samari za su dinga fuskanta?
So alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kika mun, kasancewa kusan bayanin da Suwaiba ta yi yana ƙunshi, amsa tana ƙunshi cikin tambayar da kika mun. Kuma yau ga rayuwa, duk mutum wanda aka ce ya saba yin abu, idan aka waye gari wata rana da ya kasa yin abun nan, so ya kamata a binciki dalilin da ya sa bai yi abun nan ba. Saboda muddin aka ce ka saba yin abu, an waye gari baka yi abun nan ba, za ta dai kasance kila abu biyu zuwa uku. Abu na farko, ko baka da zarafin abun nan tunda ka saba yin shi, baka da zarafin yin shi. Ko ba abu na biyu, maybe keta ce kayi niyyar kawai kai ma kila akwai wani abu da ta ma wanda kake so ka haƙe ta ka kama ta sanan wurin, baka yi ba. Ko kuma abu na uku, maybe kawai kila farkon azumi ne kana so ka gwada ta ka gani, tunda ka saba mata baka mata ba, bari ka ɗan yi delayin sai azumi ya kai 5 ko 10 ka bata ka ga cewa ya za ta yi reacting.
Haka ne.
So duk abubuwa suna kasancewa hakan. So ni kuma abin da na fahimta ga rayuwa yau, duk wanda nake tare da shi ko wanda nake tare da ita, ya kamata a ce ta karance ni, na karance ta. Menene ta riga ta san ni, sani na irin abubuwa wanda suka danganci kyautatawa da abubuwa wanda idan ina da shi zan yi mata abu, da abubuwa ma wanda ko na furta ko ban furta ba, idan ta ga tana buƙata abu. Akwai wanda shi wallahi budurwar shi ko matar shi ba ta tambayar shi abu, saboda yau da gobe duk wanda kake tare da shi ka fahimce shi, ka san shi, za ka fahimci cewa wane maybe yana buƙatar abu kaza, ko kuma wata kyautatawa, kila wasu kuɗi da nake ɗauka ina ba matata, wasu extra money da za ta dinga yin abubuwan ta, kila na ɗan kwana biyu ban ba da shi ba, maybe yanzu wanda a hannunta ya ƙare, ya kamata in ɗauka in bata wani. Budurwa ta ce kila kyautatawa da na saba mata an ɗan kwana biyu ban mata ba, amma still saboda ta san ina mata bata tambaye ni ba. Ni kuma ya kamata a ce tunda na san lokacin da aka ɗauka, ya kamata ni kuma in yi wannan. So kin ga idan rashin fahimta ya shigo ciki, to ga baki ɗaya komai ya lalace. Dan babu uzuri ga wanda za a ce shekara 1, 2, 3 a ce kana yin abu wai dan baka yi shi ba kuma ya zamanto abin da za a ɗora ma laifi akan shi. Ai ko Bature abin da ya ce mistake by mistake bane, sai lokacin da ka maimaita wannan kuskuren a kan shi lokacin ya zama mistake. Sannan kuma a addinance, idan ka yi abu akan kuskure, baka da laifi kan wannan abun. Abin da baka sani ba ka yi shi ne akan kuskure. Amma unless in ka yi abu kana sane ka yi shi, lokacin Allah zai kama ka da laifin shi. To a taƙaice kenan.
To, duba da agogo yana ta hararen mu, duk da ba mu kaɗai muke aiki da shi ba.
Na'am.
A gurguje, Malama Rishin Beauty, wani irin shawara zaki ba wa samari da 'yan mata na wannan zamani yanzu game da Ramadan baskets?
To, ni dai a taƙaice shawarar da zan ba 'yan mata da samari na wannan zamani, a riƙa haƙuri.
Sannan kuma a ɗauki zuciya a kai ta nesa, kar a kawo ta kusa. Sannan duk wanda kike tare da shi, ki fahimce shi fahimta mai kyau. In yana da kin sani, in baya da kin sani. Wallahi akwai saurayin da in yana da ke kin sani, saboda za ki ji hani'an mari'an. In baya da kuma, ke kin sani baya da, to kuma sai ki mashi uzuri, ki yi haƙuri. Kin san rayuwa ya da gobe, ba a samun kullum a ji daɗi. To in ki fahimci naki haka, to wallahi za ki ga komai ya zo muku da sauƙi, ba wani faɗa, ba wani ce kuce, ba wani hayaniya, babu komai. In dai za ki fahimta matsalar samarin da 'yan mata, babban matsala ita ce rashin fahimtar juna.
Ƙwarai da gaske.
Baki fahimci saurayinki ba, saurayinki bai fahimce ki ba, to sai ki ga an samu matsala, dan abin da bai kai ya kawo ba. Amma da an fahimci juna, shikenan. Ni fahimtar juna ita ce nake ganin babban matsala tsakani. Kan in ba a kawo miki Ramadan basket ba, ki haƙuri. Shekara 2 yana badawa, shekarar da bai ba da ba, ki haƙuri. Shine kawai shawarata ga samari da 'yan mata. Kuma samari a daina yi ma 'yan mata ƙarya. Yanda zarar ka fara nuna ma mace kana da, kana da, kana da, to wallahi ita bata san babu ba.
Gaskiya ne, turbar da ka dora ta kanta za ta
Ita kawai Shine kawai in ma kana da ɓoye abin ka, nuna mata wata ran baka da, ka gaya haƙurinta yake.
Ya riga ya dora ta kan layi.
Gaskiya ne.
Kakka rinka nuna ma mace kai ko yaushe kana da. Ni mace ce, amma ina gaya muku matsalan mace. Wallahi ni ko ni yanzu saurayi ya nuna min yana da, ɗaya rana ya ce bai da, zan ce ban yadda ba, saboda ya riga ya nuna man yana da. Amma nuna man yau ka samu, gobe babu, shikenan sai a taru a zauna lafiya.
Yau da gobe sai Allah.
Haka ne. Allah ya sa mu dace.
Da fatan za ku yi amfani da shawaranta, kuma samari da 'yan mata kuna jinta. Zan zo kanka, Malam Saifullahi Bullet, kai ma ban san ba ko akwai wani ɗan ƙarin bayani da za ka yi game da wannan shawarwari.
Eh, gaskiya kusan maganganunta zan ɗan yi tsokaci ne, ɗan ƙara wa'insu abubuwa kusan, saboda duk abin da ya kamata ta faɗa ta riga ta faɗa. Abu na farko, duk abin da aka ce an gina shi ta turba ƙarya, to abun nan ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Sannan kuma an dinga ganin matsaloli cikin shi kenan. So gaskiya ita alaƙa duk an ka ce an gina ta kan ƙarya, ba za ka fito ka faɗi kai wane ne ba, ko kuma ka nuna kai wane ne, ka sanya ƙarya ciki. To ita kanta dole ka ba ta room wanda ita ma dole sai ta haɗa ma da ƙarya, saboda kai ka nuna mata cewa ka kai wani level wanda baka kai ba. Ita kuma dole ita ma ta ma acting like irin ta daidai da wannan level ɗin da kake nema.
Nema, haka.
To rayuwa duk aka ce an gina ta kan ƙarya, to haka nan abun za a ta tafiya. So gaskiya idan muka tsara gaskiya, muka fahimci junanmu, ni ban ga matsala akan zamantakewa ba. Matsala a ce bai fahimce ta ba, bata fahimce shi ba, kuma sun sa ƙarya, to babu ranar da za a samu jituwa. So kuma abu na uku wanda nake so in kira daga samarin namu da 'yan mata, dan Allah mu daina competition. Dan competition shi duk yake jawo matsaloli yanzu ma, da mutuwa aure, da aure ya wace, da menene, wala duk competition ne. Da a zo ma a yi auren a ta wahalhalu, saboda yanzu za ki ga ko gidanku an matsa maki an ce wai ki yi aure, ki yi aure, shi aure lokaci ne. Kai ma a zo a matsa maka a ce aure, aure, ko kuma wane ya yi aure, ba a ga cewa wanan nan ya yake ba, me gare shi, me yake samu da sauransu. Hidima aure ba hidima ba ce ta yau ka yi gobe ba kai sai jibi. Abu ne wanda daily basis ne, kullun. Sannan cikin kullum ma akwai unscheduled abubuwa inda baka sa su cikin schedule naka ba, ko za a kira ka abu kaza da kaza da sauransu. So do al'amura in dai kana da sana'ar da kake yi tana iya riƙe ka, so za ka iya zama da mata. Amma duk abin da zaka ce wai baka da wani tangible abu wanda tsayayyen abu ne gare ka, so gaskiya aure ba naka ba ne. Ko da ka ga wai wane yayi, wane yayi, ka aje su can su yi ta yi, kai ma in lokaci yayi za ka yi. Sannan kima ki ba ganin wai kina tare da wance yau, wance ta yi aure ƙawata, gobe wancan ta yi, jibi ni ma at any cost ni dai ya za a yi in yi aure, to ba shi ba ne rayuwa. Yau duk inda mijinki yake zai zo ya same ki. Sannan idan Allah ya riga ya rubuta za ki yi aure, wallahi in shekara ki nawa za ki yi aure. So rayuwa kenan. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu fahimtar junanmu, kuma Allah shi ƙara saita mana rayuwarmu ga baki ɗaya. Allah shi tabbatar da zaman lafiya a ƙasanmu da jihar mu baki ɗaya.
To masu kallon mu, duka da wannan takaitaccen bayanin muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai.
Sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Ku kasance da tashar Mai Biredi Online TV tare da ni Zainab Ibrahim na gabatar, nake ce muku barka da sallah.
Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.